Ga fili Ga mai doki.
ga mai doki.
Yau muna kashi na 26 A cikin wannan shiri kwara 100, wanda a cikin tafsirul Qur'ani bil Qur'an, idan muka ɗauko hadisai muka kawo, muka ce sun saba ma Alqur'ani, muka ce duk hadisin da ya taɓa mutuncin manzon Allah ko ya ƙaryata ayar Qur'ani ko ya zo da ta'addanci, muka ce ba daga annabi ba ne, shiri ne.
25. Da shida.
Buharin nan ba annabi ba ne, ba sahabi ba ne, bai ma taɓa ganin wanda ya ga sahabi ba. Muka ce cikin littafin shi akwai abubuwan da ba daidai ba ne, sun saɓawa abin da annabi ya kawo cikin Qur'ani. Sai aka ce a'a, ai shi wannan littattafan Qur'ani suke fassarawa. Muka ce to bari mu kawo shiri kwara 100, kowane hadisi sai mun kawo ayar da wannan hadisin ya karyata. Muka ce to ku kuma ku kawo ayar da wannan hadisin ya fassara. Yau hadisin da za mu kawo yana cikin Sahihu Muslim. Wai abin da suke cewa, wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya tambaye shi, ya ce wai manzon Allah, me hukuncin mutumin da yana cikin mu'amala da matar shi, sai ya zama yana mu'amalan nan bai yi inzali ba, shine fitar da sinadari. Wai sai aka ce shin wanka ya wajaba kan shi ko bai wajaba ba? Wai matar shi Aisha tana zanne kusa da shi, shine sai yake gaya mai tambaya, ce muna yin haka da ni da wannan kuma mu yi wanka. Ga ta zanne matar shi fa cikin sahabbai, wannan wai zo ya tambaya kuma ya gwada ta, ya ce haka muke ni da wannan. Manzo Allah fa.
Subhanallah.
Kai yanzu wannan yayi kama da ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma tambaya da zan yi, tunda dai an ce mai koyi da manzon Allah, wajibi ne duk musulmi ya koyi da manzon Allah. Kai ma yanzu kana zuwa da matarka ku zanna, duka ɗalibanka su zo su kewaye su riƙa maka wannan tambaya, kana nuna matarka kana cewa haka muke da wance, kana masu bayani yadda kuke kwanciya da ita?
Ina.
Eh? Mu shiga cikin Sahihu Muslim ɗin, ɗauko min.
Na'am.
Ɗauko shi, a ɗaga shi, Malam Bishir kwamfuta. Ga Sahihu Muslim. Sahihu Muslim, aljuz'ul awwal, juz'i na 1, hadisi na 350, ya ce an Aisha ta daga Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, matan manzo Allah. Qalat, ta ce inna rajulan sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam anir rajuli yujami'u ahlahu summa yuksilu hal alaihim al-ghuslu, dangane da mutumin da ya zo yana mu'amala da iyalin shi, mu'amala aure, wato da ya yi mu'amala sai ya zama bai yi inzali ba, shine bai fitar da sinadari da yake fita tsakanin ma'aurata ba, wai hal alaihim al-ghuslu, shin ya wajabta su yi wanka su duka su biyun nan? Wa Aishatu jalisatun, an yi wannan abu, Aisha ita kuma tana zaune. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce inni la af'alu zalika ana wa hazihi summa nagtasilu. Da ni da wannan da ka ganta zannan nan muna yin haka nan, sannan kuma sai mu yi wanka. Ni tambayar da nake shine, yanzu kai ma don Allah da kai da ɗalibanka kana zowa da matakka ka zanna da ita su yi maka wannan tambaya, ka riƙe musu bayani irin yadda kake yin mu'amala da matar, ga ta zanne kana bayani?
Gaskiya ne.
Ƙur'ani fa ƙaryata wannan magana tasu yi, domin ce aka yi su sahabban manzon Allah ba su shiga ciki wurin manzon Allah su zanna tare da matan shi ko tambayar wani abu za su yi. Wa iza sa'altumuhunna.
وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن.
Hakan cutar da annabi ne. Wa ma kana lakum.
وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا إن ذلكم كان عند الله عظيما.
Kaga wannan aya ta yi rugurugu da wannan hadisi, ta buge shi yayi haɓo.
Gaskiya ne.
Domin ce aka yi wa iza sa'altumuhunna mata'an, in za ku tambayi matan annabi wani abun amfani ma, kila wani yana so ya ari wani abun zuba ruwa ko yana so ya tambayi wani abu, sai aka ce fas'aluhunna min wara'i hijab, ku tambaye su bayan shamaki, ba shigowa za ku yi ba.
Gaskiya ne.
Sai dai ku koma baya ku yo sako, ba magana ka shigo ciki. Sai aka ce zalikum aqharu liqulubikum, wannan yafi tsarki ga zukatanku ku sahabban manzon Allah, wa qulubihinna, kuma yafi tsarki yafi tsafta ga su zukatan matan manzon Allah. To kuma yanzu sai kuka nuna zowa ta zanna cikin mazan ana zanne ana magana jima'i na aure, har aka yi ma manzon Allah tambaya cewa to me hukuncin Wanda ya yi mu'amala da matar shi amma bai yi inzali ba, shine bai fidda ruwan sinadari ba, shin za su yi wanka? Shine wai sai ya gwada matar ya ce da ni da wannan, ya nuna ta, ya ce muna yin haka kuma sai mu je mu yi wanka. Allah ya ce kuma matan annabi uwayenmu ne. Yanzu kai ma mahaifiyarka, babanku na zan na yi maka wannan bayanin?
Bai yiwa.
To Allah ya gaya mana kuma matar annabi din uwan duk wani mumini na duniya ne. Annabi aula.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم.
Allah ce annabi Muhammad aula bil mu'minina min anfusihim, shi yafi soyuwa ga mu'minai fiye da yadda suke son kansu.
Ƙwarai ko.
Sai Allah ce wa azwajuhu, matan annabi, ummahatuhum, uwayen mu'mine ne. To yanzu wannan da aka ce uwa ce a wurinmu, to ita ce kuma za ta zo ta zanna manzon Allah na nuna ta. Yana wannan magana yana cewa ai haka muke mu'amala aure, ga yadda muke, ga yadda muke da ni da ita. Kuma cikin mutanen su suna yin tambaya. Kai, wannan bai yi kama da musulunci.
Ko alama.
Ƙaryata waɗannan ayoyin ne, domin ɗabi'an musulunci ita ce ɗabi'a ta kunya. Kuma ba wai zamanin manzon Allah kunya ta zo ba fa. Tun zamanin annabawan baya dama can akwai kunya. Yanzu matan nan guda biyu wadda Annabi Musa ya aure ɗaya, da suka tashi zowa wurinta, wurin Annabi Musa su tai da shi, faja'atu.
فجاءته إحداهما تمشي على استحياء.
Allah ce faja'atu ihdahuma, sai ɗaya daga cikin matan ta zo, tamshi, tana tafiya, alastihya'in, akan jin kunya, cikin jin kunya take abun. Ashe kunya da dadan abu ne. Kaga ko Annabi Musa tun kafin zuwa Annabi Isa.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Da haka shi annabi Allah ya fa yastahi minkum, shi manzon Allah yana jin kunya ku, domin kunya ɗabi'a ce ta addinin musulunci. Ina fata an gane.
Haka yake.
Inna zalikum kana yuzin nabi'a, sai ya ce mi?
إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم.
Ya isa. Kaga annabi sai Allah ce fa yastahi minkum, yana jin kunya ku. To mai jin kunya shine zai zo ya aje matar shi yana bayani, yana ta nuna da yatsa, yana cewa ga yadda yake da matar shi, kuma matar tana wurin zanne yana nuna yana cewa kaza kaza muke yi da wannan, yana gwada ta. Kai, wannan rusa Alkur'ani ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka duk wanda ya kawo wannan magana ya ci mutuncin manzo Allah, kuma wannan magana mun maida mashi ita, ba mu yadda ba. Kuma na ga dalili, kai yanzu ka kawo abu na farko ba annabi ya faɗa ba, annabin nan baya raye, ya koma ga Allah lokacin.
Ƙwarai ko.
Sahabban shi sun ƙare su duka, kuma sun yi ibada. Tabi'ai su ne waɗanda suka biyo sahabbai, sun ƙare. Sannan wa bayan sun wuce ne duka aka haifi wannan, shi ya zo ya rubuta abu fa ya ce na addini ne.
Ƙwarai ko.
Waɗancan kuma duk sun yi addinin su, sun koma ga Allah. Ka san kayan mu hito muna tona asiri, an yi tsammanin wagga baki ɗaya su Bukhari ɗin nan tare suka yi zamani da annabi. Alaran ba.
Alhaji.
Saboda haka muna jira mu ji ayar da za su kawo wadda ta fassara wannan.
Ƙwarai ko. Ba ta ma.
Ba za su samu ba.
Ba ta.